Alhamdulillah jama'a, a zanga-zangar da aka yi a Jamhuriyar Musulunci ta jiya ta jaddada goyon baya ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci, wanda aka hango ɗaruruwan mata, dubunnan mata da manya-manyan makamai da kuma manya-manyan motoci suna rally a cikin gari, wanda kuna ganin su kun tabbatar da cewa ko yanzu ko gobe ko kuma ko anjima, duk lokacin da ta zo a shirye suke. Wa'annan matan, bayan jaddada mubaya'a da suka yi ga manya-manyan shugabanninsu, ga mazajensu, kuma sun nemi wata alfarma guda ɗaya, wanda suka ce idan za a koma karo na biyu, suna buƙatar duk maza su koma jeji. Duk maza wanda aka tabbatar namiji ne, ka sai namiji, to ba a buƙatar a ganka a cikin gari. Sun buƙaci cewa su a bar su da manya-manyan biranen da kuma manya-manyan garuruwan, su za su kare rayukan 'ya'yansu da kuma ƙananan 'ya'yansu da kuma ƙasarsu. Idan namiji ne wanda aka tabbatar da cewa soja ne ko kuma matashi ne, idan har ya ɗauki bindiga, to ya je ya kare jeji, ma'ana ya kare zuwan sojojin da ake tunanin cewa sama da miliyan 3 za su turfafi wannan ƙasar. Inda suka buƙaci cewa idan maganar kariyan sararin samaniya ne, ko kuma kare gari ne, ko kuma kare duk wasu annobobi wanda munafukan Allah da makiya Allah za su tunkari wa'annan ƙasashen, sun buƙaci cewa gwamnatin ƙasar ta bar su da su, ta bar su da su kawai. In dai cikin gari ne, in dai cikin gari ne, a bar su da su. Su mazajen da mazajen da kuma matasan waɗanda suka yadda za su kare rayukan, za su kare ƙasarsu, za su kare kima ƙasarsu, to su koma jeji. Ba sa buƙatar maza a cikin gari. Jama'a, kun ga maza fa masu kama, kun ga mata masu kama da maza, kuma babu alamar tsoro a tattare da su, kuma babu alamar fargaba, kuma babu alamar cewa akwai nadama a cikin a ɓangaren a tattare da su. Sun buƙaci cewa su mutu akan addinin su, sun buƙaci cewa da su miƙa wuya gwara su yi shahada. Sun buƙaci cewa duk wani namiji wanda aka tabbatar da cewa namiji ne, babban burinsu ya koma jeji, ya je ya kare boda, ya kare boda, ya kare ƙasa. Amma abin da ya shafi cikin gari a ba su, za su kula da garin, za su kula da makamai na garin, za su kula da abubuwa na kariya na garin, za su kula da missile na garin. Wai kuna labarin cewa duk missile ɗin da Jamhuriyar Musulunci take harba a duniya ba kiran maza ba ne? Duk missile ɗin da kuke ganin cewa ana harba shi, wani hypersonic da su waye da waye duka, su Shahid, su waye da waye, babu kiran namiji ko ɗaya, babu kiran namiji ko ɗaya. Duka mata ne suka kera su, duka mata ne suka kera su. Kuma sun buƙaci cewa tunda su suka kera su, suna buƙatar su a ba su su yi aiki da su, a ba su su za su yi aiki, za su kare jirage, za su kare ƙasarsu, kuma za su kai hare-hare. In dai maza ne, suna buƙatar a koma bakin boda, su koma bakin boda su je su kare ƙasarsu. Amma duk namijin da ya shigo musu ƙasarsu ko kuma ya shigo gari, to a ba su da su. To kun ga maza masu kama da mata fa, babu shakka, babu fargaba, kuma babu tsoro. Kawai ko shahada ko mutuwa, ko nasara ko shahada. Ba maganar risina wa kafiri, ba maganar risina wa Yahudawa, ba maganar risina wa makiya Allah, makiya Annabi. Da su yi shahada, sun buƙaci a shafa ƙasar su, da su risina wa makiya, sun buƙaci cewa a shafa ƙasar su, a ce babu su a doron duniya. To kun ga masu yi dan Allah. Wai kun san me yake damuna game da Najeriya? Wato su fa yanzu 'yan Najeriya gani suke yi duk wannan masifar da muke ciki ko, na rantsi da Allah, gani suke kamar Nijar ce ta jawo musu. Duk wannan masifar da muke ciki, gani suke kawai kamar daga Nijar masifar ta zo ta same mu. Duk wannan rigimar ta 'yan Boko Haram, ta 'yan bindiga da kuma wa'annan Lakurawan sabon ƙungiyoyin nan. Wai ɗazu kawai na hango shugaba Christopher Musa. Wai gashi da shugaban ƙasar Turkiya, wai yana roƙon shugaban ƙasar Turkiya wai ya je ya sasanta su da Baba Tchiani. Wai domin a samu matsalar tsaro ta inganta tsakanin Najeriya da Nijar. Tsakanin Najeriya da Nijar, wai a zo a sasanta su. Su gani suke yi wannan barakar da aka samu tsakanin Nijar da Najeriya, kowa ya koma gefe, da kuma wannan masifin da suke damun arewacin Najeriya, gani suke yi kawai saboda babu alaka mai kyau tsakanin Nijar da Najeriya ne. Banzaye da kikai. Bayan duk masifar da muke ciki, laifinku ne, da saninku, da sa hannunku, da ku ake kashe arewa, ake kashe 'yan arewa. Kar ku raina mana hankali mana. Kada ku raina mana hankali, ku raina ku ɗauke mu ba mu da hankali mana. A ce wai duk yawan sojojin Najeriya, duk makaman da suke hannun sojojin Najeriya, duk kayan faɗan ƙasa ce fa, a ce wai wasu ƙiraren mutane ne wasu gari gwamnatin Najeriya suke kashe talakawanku, suke kashe 'ya'yanku, suke tafiya da ƙannanku, suke kashe iyayenku, suna koranku. A ce wai a hakan ku zargin wasu ƙasashen kuke yi, kuma ku rasa ma inda za ku je in banda ma marasa imani, marasa basira, wanda Allah ya dotse musu basira, wai Turkiya za ku je. Turkiya, munafikan ƙasa, munafikin shugaban ƙasa, wanda sojojin su muke hangowa a Gaza suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar dakarun musulunci na Hamas. Ai yanzu duk abin da za a sa Turkiya, wallahi kamar an ba na Netanyahu, an ba ƙasar America ne. Duk abin da za a ba, to shikenan. Yanzu fa da Niger ta biye muku, na rantse da girman Allah, yanda muke cikin masifa a yanzu, da yanzu Niger ma a cikin masifa kuke a yanzu. Ai yanzu ku Niger, ita Najeriya yanzu ita masifa ce yanzu a ƙawayenta.
Makotanta, masifa ce a makotanta, tunda duk bakin bodan da aka hada da Najeriya sai ka samu wannan bakin bodan babu zaman lafiya, walau na Cameroon ɗin, walau na Chad ɗin, walau na Niger ɗin, walau na Benin ɗin. In dai bakin boda ne wanda ya shafi Najeriya yanzu ta arewacin Najeriya, wallahi sai ka samu bakin bodan nan babu zaman lafiya, ba kamar sauran cikin garin ba. Ai Najeriya ita yanzu masifa ta zame makotan, amma kuna ɗaukan masifa kuna kaita ga wasu ƙasashen da babu ruwansu, ƙasarsu da talakawansu da mulkinsu da yadda za su yi su ceci 'yan ƙasarsu, su kare haƙƙin 'yan ƙasarsu, kar a dinga musu irin kisan da ake yi wa 'yan Najeriya suna gudun hijira. A'a, ku baƙin ciki kuke yi da haka. Yadda kuka zo kuka rikita ƙasar ku, aka yi amfani da ku, aka ƙirƙiri 'yan ta'adda suka zo ku da zummar aka haɗa baki da ku ake kashe danginku da 'ya'yanku. A'a, su ma su koma haka. Eh, idan ma za ku je a ku nemi tsaron, ku je Iran mana. Ku je Iran ku gani, ku je ku gayyato ta. Na rantse da girman Allah, wata 3 ba za a yi ba, duk 'yan bandit ɗin nan sai an neme su an rasa. Ga wayanda suke bin ku nan suna cewa ku ba mu dama, ku ba mu dama, sai ka je ka kama hanya ka tafi Turkiya. Turkiya ma da ka je, wai a zo a sasanta, wai a sasanta tsakaninku da Nijar. Na rantse da Allah, duk lokacin da Nijar ta baku amana, ta yadda da ku irin da, na rantse da Allah, yanda Najeriya muke cikin masifa haka Nijar za ta koma. Yanzu ma ya ka kare, yanzu ma ya ka kare ta ko ta ina. Kokari kuke kawai ta ko ta ina kulla mata, kuna kashe mu, kuna kashe mu, azzaluman shugabanni, kuma kuna zuwa kuna nuna duniya cewa ai abin yafi ƙarfin ku, sai kun hada da kaza kaza, sai kun hada da kaza kaza. Ku je ku lallaba zuwa sasanta, shikenan abin da da babu a ƙasar su yanzu ya fara zuwa ƙasar su, ya fara zuwa ƙasan su. Munafukan banza, munafukan yofi kawai, azzalumai. Allah ya isa mu wallahi. A sannu, na rantse da girman Allah, in dai hakkin dan adam ne, in dai hakkin yan ƙasa ne, in dai ɗaukan zunubin rayuka ne, wallahi la'azin sai ta kai ta kawo dangin kuma in aka ce wa'annan dangin ku ne, wallahi sai sun rasa inda za su je su zauna. Kai gaskiya ma ka kare, barantana ba kai gaskiya ba. Mu je zuwa. Azzaluman banza, azzaluman yofi. Wai ka je ga wajen shugaban ƙasar Turkiya wai zo sasanta ku. Ka san yadda zaka ku ceto ƙasar ku tukunna. Azzalumai, an haɗa setup da ku, kuna ta raina mutane hankali, kuna ganin kamar ba san me kuke yi ba, me kuke tunani ba. To jama'a, zan mika sakona ne akan gwamna Zulum, azzalimin gwamna Zulum, azzalimi, da kuma yan Maiduguri, da kuma lusaran sojoji, yan daudun sojoji na Monguno. A su zan tura sakona. Jama'a, kun ga wannan kone-konen? Kun ga wannan kone-konen? Wallahi ba 'yan ta'adda ba ne ko 'yan Boko Haram suka samu wani ƙauye suna ƙonawa. Sojojin Najeriya ne suke ƙona anguyoyin 'yan gudun hijira wanda aka ɗauko su daga Maiduguri, aka ce Monguno ta yi kyau. Monguno ta yi kyau, aka zo aka ajiye su. Aka zo aka ajiye su, aka zo aka ajiye musu sojoji. Yau sojojin ne suke bi suke koran su, suna ƙona musu anguyoyi, wai su tashi su tafi. Ina za su je? Gidan uwarku za su je? Ina za su je? Ba ku kuka ce za ku kare su ba? Ba ku kuka ce Monguno ta yi lafiya ba, 'yan gudun hijira su dawo ba? To me yanzu ga wanda suka je suka kashe ku? Wai kun san saboda me ma suke kona musu? Wai saboda an zo an yi attack, an kashe sojoji, an kashe wani babban soja, an tafi da sauran sojoji. Wai ga baki ɗaya wai sun ɗauki munafurcin, wai yan gari ne da munafurcin su wai yan Boko Haram ɗin suka shigo. Wai da munafurcin su da sa hannun yan gari wa'yanda aka je aka baro su, aka ce Monguno ta yi kyau, za mu kare ku, za mu kare lafiyan ku. Wai yanzu wannan sojoji sun ce wai da wannan munafurcin ne aka zo aka attack. Ina kayan aikin ku? Ina kayan aikin ku? Ina abubuwan leƙen asirin ku? Ina abubuwan hangen nisan ku? Ina yake, yan daudu? Eh, in ma za ku fara, duk wani dan Boko Haram in daga sama ya zo, na rantse da Allah, in dai a area Monguno ne ya zo ya kawo attack, kun san masaukinsa kuma kun san inda yake. Kun san masaukinsa kuma kun san inda yake. Kun sani. Amma saboda zunzurutun su yanzu haka fa wa'annan talakawan da kuke tayar da su kuna kona garuruwan su, yanzu idan suka zame kuma suka je jeji suka haɗa da yan Boko Haram, ku ce mi? Ku ce mi? Kuma sannan a yanzu haka magana nake muku ba, a yanzu haka su kansu ba tsira suka yi ba. Idan yan Boko Haram din suka zo, su ma kashe su za su yi. Sai ka rasa ina za su sa talakan Najeriya, ina zai sa kansa. Rana zafi, inuwa kuna. In ba daudanci ba, ku bi su mana, ku je ku kama su mana. Su ne ƴan muta, wa'annan ne suka kashe ku, wa'annan ne suka kashe ku, ƴan daudu, ƴan daudu. Allah tsine muku albarka wallahi. Eh, kai kuma gwamna Zulum da kake iban mutane kake kai su, Kanurai ne, danginka ne, ƴan uwanka. Mujauratin mutanen Monguno Kanurai ne, yaranka ne, kabilanka ne. Amma saboda baka da kishi, kai mugu ne, azzalumi ne. Gashi nan yanzu ka kawo su, wasu ma da dubu ɗari ɗari ka basu, sai duk wata ka zo ka dinga raba musu shinkafa. A hakan ba su isa su je bayan gari su yi noma ba, suna zuwa haka za a zo a kashe su ko kuma a tafi da su. Amma yau gashi nan ka ce wai an samu lafiya, ka kawo sojoji sun kare su. To ga sojojin nan suna bin anguyoyinsu, suna tayar da su, suna kona musu gidaje, suna kona musu gidaje, kuma kana kallo ba abin da zaka ci. Sai ka rasa ina ɗan Najeriya zai sa kansa, da sojojin da kowa, ka rasa waye mai hankali, waye mara hankali. An turo ku ne ku ƙara kashe talakawa? An turo ku ne ku ƙara sa mutane cikin pressure su ƙara zuwa su ma su ɗauki bindigan? Ko ina ɗan Maiduguri bai da lafiya, bai da zaman lafiya. Yan durin uwa, shegu, munafukai kawai.
Wannan wani irin masifa ne? Kun ce za ku kare lafiyarsu, an kawo attack, an zo an ci nasara a kanku, an muku dugu-dugu, ku bi su mana. Kuna da kayan yaƙi, kuna da sojoji, kuna da abubuwan hangen nisa, kun san ta inda suka fito. Idan ta gabar suka zo, kun san inda suke. Idan ko ina, har gate ɗinsu, har garuruwansu, har mazaunansu, na rantse da girman Allah ba wani ɗan Manguno, ba ma sojoji ba, bai san inda 'yan Boko Haram ɗin suke ba. Duk wanda ka sa a gaba zai kai ka wajen su, zai kai ka inda suke, kuma kun sani. Amma saboda zunzurutun daudanci da tsinantaka, ba shi yasa ma ake muku can gilla ba. Ni wallahi na fi ganin ma laifin ƙananan sojojin. Me amfanin ku? Ku bar aikin sojan mana in dai da ku. Yau fa gashi nan ku ba ku kare su ba, waɗanda aka ce ku kare din kuma su kuke wulakantarwa kuma kuke kashewa. Wannan ba abun kunya ba ne a tattare da ku? Azzalibai kawai daƙiƙai, azzalibai kawai daƙiƙai. Kun san inda kuke, kun sani, kuna da kayan fada. In ruwa ne, kuna da abubuwan da za ku hau ruwa. In abun hangen nisa ne, kuna da shi. Me amfanin ku kawo waɗanda noma ma ba sai su fita su yi ba, bayan gari ba sai su fita su yi ba? Babu. Kun ce an samu zaman lafiya, kuma ku zo ku dinga kona musu gidaje, kuna koran su a cikin dare suna fita. Ina za su je? So kuke ku su ɗauki bindigar kuma su ma su ci gaba da kashe ku? Illa iyaka dai ku dai ku tarwatsa arewa. Sai kun yi magana ku dinga cewa ai addu'a, ai addu'a, kuma bayan ku ba ku da tausayi, ba ku da tausayi. Allah ya tsine muku albarka. Wallahi wannan duk laifin yan Maiduguri ne. Tun baya muke ce muku ku farka, ku gane cewa shugabanninku da gwamnoninku so suke a kashe ku, ba komai ba ne, amma ba ku ganewa.